Da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Sunana Tijjani Sarki Abdullahi Gwangwazo. An haife ni a shekara ta 1966, ranar Asabar 21 ga watan biyu. Na girma a unguwar Gwangwazo. Na yi makarantar Islamiyya, na yi makarantar Alƙur'ani ta allo, na yi makarantar primary school ta Ƙofar Na'isa, na yi makaranta a taƙaice a Hadejia Teachers College. Na zo Sharaɗa Secondary School, ita ma a taƙaice, duka bai wuce shekara guda ba. A inda na samu canjin makaranta, inda na gama secondary school a makarantar Aminu Kano Community Commercial College. A gurguje, na je makarantar School of Management Studies, na tafi School of Social and Rural Development Rano, na yi NCE a Legal, na yi kuma professional diploma da ake cewa a Jami'ar Bayero. A ɓangaren karatun addini, na yi karatu a gaban malama daban-daban, kamar Malam Tijjani Mai Salati Indabawa, Malam Nafi'u, gidan Malam Shamsu Kabara, gidan Shehu Mai Hula, da sauran gurare da aka yi karatun addini. A rayuwa, akwai rayuwar da aka yi ta karatu, akwai rayuwa da aka yi ta ƙuruciya a nan Gwangwazo, filin Indabawa, Tudun Wuzirci da sauransu. Har Allah ya sa na shiga aikin gwamnati, na fara aiki a History and Culture Bureau. Daga nan na tafi aikin gidan gyaran hali, Nigerian Prison Service. Daga nan na bari, na dawo a SUBEB, hukumar ilimin bai ɗaya ta primary school. Kuma an yi abubuwa da dama na harkar ƙungiyoyin al'umma ka ana cikin irin wannan gwagwarmayar. To, a taƙaice kenan.
To, ranka ya daɗe, ga ka a cikin wannan shiri namu na Daga Masarautu daga wannan gidan talabijin na STV Hausa TV. Ko za ka ɗa mu takaitaccen tarihin ita kanta masarautar Daura?
To, duk da yake ni ba ɗan Daura ba ne, kuma kun ce ba ɗan jihar Katsina ba ne ni, ba kuma ɗan masarautar Daura ba ne. Amma dai ita Daura, kafin zuwan Bature, kafin a yi jihadi, su ne tushen Hausa, cibiyar Hausa. Bayan an yi jihadi, mulki ya koma Sokoto, amma tana daga cikin masarautar da ita ce ta farko a ƙasar Hausa. Kusan nan ne cibiyar mulki, nan ne ake ba da umarni, nan ne ake harkokin mulki. Daga can ne aka fara samun Bagaudan Daura, wanda yake shi ya fara yin sarki a Kano. Kuma fada ce wacce take tsawon tarihi da gaske, tun suna zaune a zangon Daura har suka dawo inda suke a halin yanzu. Shi kuma wannan sarkin ya fito ne daga tsatson wa'incan sarakuna na farko waɗanda bayan an yi jihadi aka karɓe iko daga hannunsu. Kuma ana kiranta fadar ƙasar Hausa ne saboda ita bata je jihadi ba, amma suna da tsari na mulkinsu, na tafikar da al'ummarsu, na tafikar da mulkinsu, da irin abubuwan da suke yi na al'adarsu. To, don ba su je jihadi ba, kuma an riga an kafa daula sabuwa ta musulunci da sunan musulunci a Sokoto, saboda haka sai iko na harkar mulkin gargajiya sai ya koma Sokoto. Kuma ta yi sarakuna da yawa, ciki har da mata waɗanda suka zauna a matsayin sarakuna a cikin wannan fada ta Daura. To, a taƙaice kenan, da ba buɗawa za a yi ba saboda yanayin lokaci.
Gaskiya ne. To, ko za ka ɗan iya ba mu tarihi na dangane da wani iko kake gani ya ba shi kansa Sarkin Daura ikon naɗa duk wani mutum wanda ya dace a ɓangaren sarauta?
Tarihi ne ba shi dama. Fadarsa ita ce cibiyar Hausa. Kuma baya daga cikin sarakuna waɗanda suka karɓi tutar jihadi, amma Katsina tana ciki. Saboda haka kasancewar inda aka fara yin harkar mulki na gargajiya, wannan tarihin shi ba Sarkin Daura damar cewa a duk ƙasar Hausa, ba Kano ba, ba Katsina ba, Ba Zaria ba, ba Ilori ba, ba Adamawa ba, kowace daula in dai ta Bahaushe ce, ina da ikon ya kamo mutum ya naɗa shi sarauta. Ba hakimin Daura ba ne, amma hakimi ne na ƙasar Hausa. Zai iya kama kowane mutum da ya cancanta, sawa'un a'a gada ya yi, a'a ganin damarsa ce cancanta ya yi, wata gudunmawa ya ba wa ƙasa, wata gudunmawa ya ba al'umma, wata gudunmawa ya ba ilimi ko addini ko ita kanta masarautar ko abin da ya kama da wannan. Wannan ya rage abin da shi mai martaba Sarkin Daura zai kalla, ya kamo ka ya ce maka wane kaza na ƙasar Hausa.
To akwai batu na sarauta da aka naɗa ka, ranka ya daɗe, na Sarkin Lufudin ƙasar Hausa. Ya za ka ɗan ba mu taƙaitaccen tarihi ita kanta sarautar?
To ai ita sarautar Sarkin Lufudin ƙasar Hausa ai yanzu ne ta kafa tarihi. An naɗa ta ranar 11 ga watan 5, kuma an naɗa Tijjani Sarki Abdullahi Gwangwazo, ni mai magana. To sai a saurara a gani me za ta tabbatar, me za ta kawo canji, me za ta gyara, me za ta yi kuskure, me za ta yi daidai, wani irin legacy za ta bari. Amma dai tarihinta na yanzu shine an naɗa ni, ni ne na farko. A yanzu ba a fara komai ba, ba a yi komai ba. Domin ma'amala da aiki da yanayi da zamantakewa da al'ada ita take haifar da tarihi. To ai ba a yi komai ba. Saboda haka tarihin da za a rubuta a yanzu tarihi ne na yaya, yaushe aka naɗa ta, kuma akan wa aka fara naɗawa. Saboda haka an naɗa ta ranar 11 ga watan 5, hijira 2025, a kan Tijjani Sarki Abdullahi Gwangwazo, Lufudin Kano. Kafin Lufudin Kano na yi Ciroman Lufudi a Kano, na yi kuma Lufudi a Kano. Wani dalili ya zo ya sa aka yi wani Lufudin a Kano. Amma sai kuma Allah ya ba da wannan, aka ce ni ne na ƙasar Hausa gaba ɗaya. To abin da zan ɗan ɗora a kanta wanda zai zama shi ma tarihi ne da ya biyo baya, shi ƙungiya ce muke da ita ta sarakunan Lufudan Arewa. Dukkan masarauta akwai mai irin wannan sarauta. To kamar shekara 6 ko 7 da suka wuce aka haɗu aka tabbatar da ni a matsayin shugabanta a ƙungiyance. Chairman ƙungiyar sarakunan Lufudan Arewa, ni aka ayyana a matsayin shugaba. A wannan shugabanci da na yi na wannan ƙungiya da muke tare da 'yan uwana masu albarka sarakunan Lufudi na Arewa, mun aiwatar da abubuwa da yawa. Mun ƙaddamar da ita a jihar Bauchi a gaban mai martaba Sarkin Bauchi. Kuma mun ci gaba da ayyuka a tsakaninmu na zumunci, na ziyara, na taimakekeniya, na tallafawa, na amintaka, na 'yan uwantaka, har auratayya ma ta shiga ciki. To kuma sai Allah ya kawo cewar mai martaba Sarkin Daura ya ga dacewa ta, ya ce na zo a sarautance, ya yi min Sarkin Lufudin ƙasar Hausa. Saboda haka wannan kawai in ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, ka jona da abin da ya faru ran 11 ga wata, daga nan tarihinta zai fara har kuma ila yawmil qiyamati. Da mutuwa zan yi, ci gaba za a yi da ni, ritaya zan yi, Allahu a'lamu. Saboda haka duk wanda zai zo bayana, ai shi zai ba da tarihin me na yi, me aka yi lokacin Sarkin Lufudin ƙasar Hausa waye.
To kana ɗaya daga cikin jajirtattu waɗanda ake ma maganar su, musamman wanda suka taimaka ko kuma suke kan taimaka al'umma wanda suke ƙarƙashin ka fannin ɓangaren masarauta, tunda ka taɓa riƙe muƙamai da dama kafin a kawo wannan muƙami. Wanda shi ne ma dalilin jajircewarka da aka gani har aka naɗa ka a wannan muƙami, kuma da dama an zo an yi mubaya'a a gare ka. Shin wane irin ƙalubale kake gani za ka fuskanta a cikin wannan aiki naka, kuma ta ya za ka kawo ci gaba kamar yadda ka kawo a lokacin da kake harkar shugabantar shugaban Lufudi na jihar Kano?
To, dukkan mulki kowane iri ne, duk shugabanci kowane iri ne, duk jagoranci kowane iri ne, cike yake da ƙalubale, kuma cike yake da nasarori. Matuƙar za a yi haƙuri, kai shugaban za ka yi haƙuri, ka kalli na ƙasa da kai, ka tausaya masa, ka kalli na tsakiya me yake da buƙata, ka cicciɓo shi ya zama irinka, to za ka samu nasara. Ina da ƙuduri da Allah ya bani wannan sarauta ta Sarkin Lufudin ƙasar Hausa, Bayan gode masa da na yi, kuma ina da wani ƙuduri a cikin zuciyata wacce zan yi ƙoƙari kamar yadda kanmu yake a haɗe a ƙungiyance, to kanmu zai zama a haɗe a sarautance. Zai zama na cewar za mu bi tarihi kamar yadda al'ada ta tabbatar, tarihi ya tabbatar, za mu tabbatar a ƙarƙashin jagorancin lifidin ƙasar Hausa za mu samar da sabon abu wanda ba zan bayyana shi yanzu ba. Amma dai zai zama abin sha'awa, zai zama an zamanantar da abun, zai kuma zama an tuna tarihi na baya. To za mu jera wannan tarihi cikin ikon Allah, wanda na tabbata sarakuna iyayenmu za su karɓi wannan abun a matsayin tarihin da ya tabbatar da su. To ga wani tarihi ya zo kuma wanda sun manta da shi, kuma ga shi Allah ya kawo wani wanda ya farfaɗo da wannan tarihi. Na farko kenan. Na biyu kuma, ina da buri a cikin zuciyata cewar na tabbata banda harkar wasan ƙwallon ƙafa, banda harka irin ta social media ɗin da ake kai a halin yanzu, ba wata harka da ta fi haɗa matasa irin harkar doki. A harkar dokin, harkar lifidi tana ɗaukar kashi 45 ko 50 na matasa ne suke yin ta. To a ƙarƙashin wannan gida da Allah ya samar a kaina, zan yi ƙoƙari in ga cewar ba yaron Kano kaɗai ba, ba yaron Katsina kaɗai ba, yaron da yake Nasarawa, wanda yake Bauchi, wanda yake Katagum, wanda yake Jama'are, wanda yake Gaya, wanda yake ko'ina, za mu ga cewa albarkacin wannan sarauta, insha Allahu an ciyar da shi gaba, an taimake shi ta wani fanni? Ta fannin ilimi, tarbiyya, kasuwanci da sauran abin da ya kama da wannan. Na farko, in kika zo jihar Kano, wanda alhamdulillah kar mutane su ce na yi son kai, ita na fi so dan a ita aka haife ni, ita ce jihata, ita na fi alfahari da ita, ita na fi sani, ita na fi wayo a ciki. Zan ba da ƙarfi wajen kawo wani abu wanda za a ce sarkin lifidin ƙasar Hausa ne ya kawo shi a tsakanin yara 'yan lifidi da suke sa lifidi a Kano, wanda dama can akan wannan abun ake. To za a riɓanya wannan abun. Ba wani abu ba ne, harkar makaranta ce. Duk in ka ilmantar da mutum, to ka ba shi jari babba. Idan ka tarbiyyantar da shi, ka ba shi jari na biyu, to da kansa zai nemi me zai yi. Amma idan ka saita shi, ka ba shi ilimi, ka taimake shi, in baka da ikon ɗaukar nauyinsa, amma ka ba da wani ba'ari daga cikin abin da yake nema na makaranta, to dama ana yi an saba, to insha Allahu ta'ala za a ɗora. To ba a Kano kaɗai za a tsaya ba. Za mu shiga Jigawa, za mu shiga Katsina, za mu shiga Bauchi, za mu shiga Gombe, za mu shiga ko'ina. In Allah ya yarda, ko muna kyautata wa Allah zato zai taimake mu.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, idan muka koma ta fuskar tarihin dai, ya ake kallon yanayin sarauta a da, yadda ake gudanar da al'amuran sarautar da kuma yadda take yanzu, tasirinta da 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 yanzu, musamman a cikin al'umma?
To, wannan tambayar tambaya ce babba, kuma tambaya ce mai ansa a fili, da wanda ya je makaranta, da wanda bai je makaranta ba, da wanda ya shafi sarauta, da wanda bai shafi sarauta ba, sawa'un ɗan kasuwa ne, ɗan siyasa ne, ma'aikacin gwamnati ne da sauransu. Gaskiya kowa ya san bambancin a bayyane yake. A shekarun baya can da suka wuce, kusan komai da kowa a ƙarƙashin ikon masarauta yake. Akwai wakilin katako, akwai wakilin rijiya, akwai wakilin ayyuka, akwai wakilin biya, akwai wakilin kaza, akwai waye, akwai mai unguwa, akwai dagaci, akwai sarki, akwai hakimi. Kuma kowa ya yarda wa'annan mutanen shugabanninsa ne, jagororinsa ne, ba shi da wani abu da zai illa ɗauki umarninsu. Su kuma sun yarda cewa talakawansu da suke ƙarƙashinsu za su yi musu adalci, za su taimake su, za su tausaya musu, za su shiga cikin mu'amalolinsu, za a shiga cikin harkokin karatun 'ya'yansu, harkokin gonarsu, harkokin kiwonsu, harkokin tsaronsu, lafiyarsu, dukiyarsu. To shekaru da suka wuce kenan. Amma a yau wannan era da muke ciki, zai yi wuya a samu wancan abin da ya wuce a baya. Domin a yanzu idan kika duba masarauta da sarki da hakimi da mai unguwa da dagaci da wakilin hakimi da kowa, in ka dunkule aikinsu da suke yi gaba ɗaya, kansila ya fi su aiki. Martabar da ta rage mana da su, mun yadda jagororinmu ne, mun yadda iyayenmu ne, mun yadda iyayen gari ne, iyayen ƙasa ne, iyayen al'umma ne.
To wanda i kiyaye martabar abin da Allah ya wakilta shi a kai, to sai ya zauna lafiya. Ko da ba zai ba da umarni ba a ɗauka, to za a saurari maganarsa, wani ya yarda, wani ya ce ƙarya ne. Amma shekara 50 ko 60 ko abin da ya wuce wannan, ba yadda za a yi a fili, a fili da bakinka da harshenka ka ce da wakilin mai unguwa ƙarya yake yi. Amma a yau, a wannan yanayi da muka shiga na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to sai dai kawai mutum mai ta addu'a, Allah Ubangiji shi ya so haka, shi ya haifar da haka, shi ya tabbatar da wannan, sai dai fata Allah ya sa yin hakan yadda masarautun suka zama, da yadda sarakunan suka zama, da yadda mabiyan sarakunan suka zama, da wanda Allah ya ɗora su akan sarakunan suka zama, sai dai mu ce Allah ya gyara kowa. Amma ba magana ce da za a buɗa ba don ba ta da daɗi. Ba za ta yi daɗin ji ba gaskiya.
To amma ranka ya daɗe, a matsayin ku na waɗanda suka ga jiya kuma suka ga yau, sannan suke da tarin irin shawarwari da za su iya bayarwa, ba kwa tunanin akwai wasu shawarwari da za ku bayar da za a iya ɗan samun daidaito da shawo kan matsala?
To ai ita shawara a abu uku take. Idan aka baka shawara, ko ka ɗauke ta yadda aka baka ka aiwatar da ita, ko kai mata gyara ka kawo naka tunanin a ciki ka aiwatar da ita, ko ka watsar da ita. A cikin wannan ukun dole an baka shawara sai kai ɗaya. To ni bana daga ciki ko ban kai ba matsayin da zan ba da wannan shawarar, sai dai da yake an samu dama irin wannan. Wataƙila wani zai ji ko zai gani ya ɗauka, wani na sama da shi ya ji, wani na sama da shi ya ji, har a samu gyara a kanta, ko a samu wucewarta, ko a samu karɓuwarta a gurin mutane. Ni shawarata na farko shine mu da ake mulka, talakawa kenan,
18.
Ya zama cewa mun yadda waɗannan mutane shugabanninmu ne, mu musu biyayya. Su kuma waɗanda suke mulkin namu su yi mana adalci. Idan aka samu adalci tsakanin shugaba da mabiyi, to an ci rabin tafiya. In aka sami biyayya da girmamawa tsakanin mabiyi da shugaba, an ci kashi 40, kin ga saura kashi 10. Ba za a ce lallai sai an zama 100% ba, don ba umarnin Allah ba ne. Umarnin Allah ne an ce ka bi shugabanninka, amma in sun saɓa a cikin abin da Allah ko Annabi ya ce, to sai ka koma zuwa ga Allah. Amma shawara ta shine mu talakawa mu yi wa shugabanninmu biyayya wacce take ta dace da addininmu da al'adarmu. Su kuma shugabanninmu su duba Allah, su yi wa talakawansu adalci. Ni wannan shine shawara ta.
To madalla, ranka ya daɗe, to menene saƙonka na ƙarshe a cikin wannan shiri?
Saƙona na ƙarshe a cikin wannan shiri shine, na farko ina wa shi kansa gidan talabijin ɗin fatan alkhairi. Na biyu kuma ina wa shirin fatan samun hanyoyin da zai zama ya bunƙasa fiye da haka, ya samu mabiya, ya samu masu sauraro, ya kuma samu hanyoyin samun kuɗin shiga a zamanance, ya kai inda kowane irin gidan talabijin yake kaiwa. Sannan kuma ma'aikatan ina ba su shawara cewa su zama sun sha bamban da sauran ma'aikata ko masu neman kuɗi ta hanyar social media, ta hanyar YouTube, ta hanyar waye da sauransu. Ya zama cewar suna tsaftace harkar aikin nasu, suna bin umarni da dokokin jiha da ƙasa. Idan suka bi dokokin jiha da ƙasa, to ina ganin za su samu karɓuwa a gurin mutane, za su samu karɓuwa a gurin gwamnati, za su samu karɓuwa a gurin 'yan kasuwa. Kuma ya zama gogayyar da za a yi da abokan aiki ya zama babu ƙyashi, babu hassada a ciki.
Muna godiya, ranka ya daɗe.
To, wassalamu alaikum.